Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Shekarar yanzu a cikin garin Katsina, ƙarfe 12 na dare. Layin tsit yake, baka jin komai sai kukan karashiya wanda sukan fito da daddare domin nemo abincinsu. Daga ganin yanayin anguwar ka san masu hannu da shuni ke zama a cikinta. Bisa la'akari da yadda kowane gida ɗaiɗai ne ba shi da gate, ruwa da kuma wutan NEPA mai kyau. A halayya irin ta wannan anguwa, akan rufe gida kamar misalin ƙarfe 10. Hakan ne ya sauƙaƙa wa masu shirin shiga wani gida wanda ya fi kowane gida a kusan wajen kyau. Su uku ne sanye da baƙaƙen kaya da kuma junduma-junduman hijabai. A yanayinsu sun yi kama da mata, sai da kuma yanayin kuzarinsu akwai shakku idan matan ne. Kuma matan ne to kuwa ba su yi kama da masu zama a gida ba suna rainon yaransu. Ɗaya daga cikinsu ne ya kama katangar wajen ya hau, kamar dama don shi aka yi wajen saboda tsabar ƙwarewa. Sai da ya daidaita zamansa a wajen kafin ya miƙa wa na ƙasan hannu wani abu ya bashi a gwangwani ya fara fesa wa security wire da ta zagaye gidan mai kaman spray. Sai dai daga yadda yake riƙe da abin cikin kulawa ka san abin da alamar hatsari a tattare da shi, ko ma in ce fiye da haka. Cikin abin da bai wuce sakanni ba, ƙarfen wajen ya fara narkewa kamar an zuba wa ƙanƙara ruwan zafi. Sai da suka tabbatar ya ba da wajen da mutum zai iya shigewa kafin dukkansu suka hau tare da afkawa cikin gidan. A yanayin yadda suka dira a tiles ɗin gidan ya kai ƙarar ya ankarar da hankalin mai gadin. Sai dai ko kaɗan hankalinsa ya tafi ga wata mata da yake mata magana a bakin gate. Wajen misalin ƙarfe 11:30 na dare, a cikin magagin bacci mai gadin ya ji bugun ƙofar gidan. Tsoro ne ya ɗarsu a cikin zuciyarsa don ya san ba kowa ba ne sai ɓarayi. Shi kuwa yadda yake gudawan nan, ko iskan suka saita masa jefar shi za ta yi. Har ya koma zai ci gaba da kwanciyarsa. Dama ga sanyin da ake, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, musamman da mutanen gidan suka yarda da shi suka ba shi amanar kariyarsu. Tashi cikin sanyin jiki ya nufi bakin gate ɗin, duk daga kaga tafiyar da yake ka san ƙara kaɗan ce za ta saka ya koma daga inda ya fito. Shiru yayi yana jira ya ji wane ne. Ga mamakinsa sai kuma ya ji nishin mace wacce take cikin mawuyacin hali. Wayyo mai gadin gidan nan, don Allah ya taimaka min don Allah. Saurin buɗe ƙofar ya idonsa ya sauka akan wata mace. Ba za ta wuce shekara 22 ba, ga kuma cikin haihuwa ko yau ko gobe a jikinta. Kayan jikinta da kuma yadda take mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya ya isa ya tabbatarwa da mutum halin da take ciki. Ƙarisawa wajen ta yi, ya ɗan bawa bakin ƙofar gate ɗin nisa kaɗan. Durƙusawa ya a gabanta tare da tambayarta cikin tausayawa. Baiwar Allah, lafiya na ganki a wannan wajen cikin yanayi da tsohon dare haka? Hannunsa ta kama na hagun wanda yake kusa da ita, tamkar dukkan rayuwarta tana jikin hannunsa. Numfasawa ta yi da ƙyar kafin ta ce, Bawan Allah, kai musulmi ne? Ka dube ni da idon rahama a matsayina na ‘yar uwarka musulma. Wasu ne suke bina za su kashe ni. Yanzu haka ƙishirwa ce ta kama ni kamar zan mutu. Shi ne nake so ka taimaka min da ruwan da zan sha don Allah. To amma baiwar Allah, ba kya buƙatar inda za ki zauna kuwa? Bai kamata ki zauna a waje ba, idan na shiga gidan ma kin ga ke kaɗai ce a wurin. Ina buƙatar hakan sosai, sai dai kar na takura ka da yawa, shi yasa ka ga na ce ka bani ruwan ma ya isa. A'a, ba za a yi haka ba, a wannan halin da kike ciki rayuwarki na cikin haɗari sosai. Shigo daga ciki na kawo miki ruwan. Har ta tashi za su shiga sai idonta ya hango wucewar wani abu a cikin gidan. Bata tantance menene ba, kawai sai ta yi saurin kama hannun mai gadin wanda yake ƙoƙarin juyawa wajen da idonta ya hango. Hankalinsa ya bayar kanta ganin yadda ta riƙe mararta tare da sakin ɗan marayan nishi. Sannu baiwar Allah, lallai kina ganin rayuwa kam. Bar na kawo miki ruwan ko? Ɗaga kai kawai ta yi don maganar mata gagare ta.
Ɓacewa ganin ta yi ya nufi wani lungu na gidan da alama a nan zai samu ruwan. Zama ta yi a bakin barandarsa inda ya barta tana mai da numfashi. To, mu koma dai kan ɓarayin da suka shiga gidan. A hankali cikin sanda suka samu nasarar shigewa gidan, ganin yadda wata mata ta samu nasarar ɗauke masa hankali. A bakin ƙofar falon suka tsaya, inda ɗaya daga cikinsu ta saka wani abu a ƙofar makullin. Nan nan ƙofar ta buɗe suka shige, rarrabuwa suka yi, kowanne ya yi wani wajen. Hanyar cikin gidan ɗaya daga cikinsu ya yi inda zai kai ta ɗakunan da suke wajen. Kara kunnensa ya yi a jikin ƙofar domin jin wane ne mai gidan. Ganin sun daɗe amma ba su gano ba ya sa ɗaya daga cikinsu ya ɗaga waya tare da danna kira. Oga, mun kasa gane a wane ɗaki yake fa, gashi kin ce kar mu kuskura mu bari wani ya gamu. Ta ya za mu gane ɗakin da yake to? Shi ya sa fa na shiga aikin nan da na san sai kun yi min shirme. Har yanzu ku ba za ku iya gane yadda za ku fitar da kurege daga cikin raminsa ba? In dai anan dabarar ku ta ƙare, to zan san yadda zan yi da ku. Ƙanana ma in an ba su aiki sun fi ku iyawa. Ku fito daga gidan kafin a gan ku. Zan ji da shi. Ni shi yasa fa nake aiki na ni kaɗai babu ku. Ki haƙuri V lady, za mu yadda ya dace sosai. Kin san abin ne sai a hankali. Ok, shikenan, na ba ku minti 20 ku fito min da shi daga gidan. Idan ba haka ba kuma zan tafi na bar ku, ku kuka sani. Daga nan ta kashe wayar tana sauke ajiyar zuciya. Sai a sannan na kula ashe dukkan su mata ne. Tsabar kawai ƙwarewa ne da kuma taurin zuciya ya saka su yin abin da ba kowanne ma namiji zai yi ba. Kiran sauran abokan aikin ta ɗaya ce daga cikinsu ta ce, "Kai, ni tsiyata da ita idan wani ya taɓo ta to ba sani ba sabo da ‘yan uwanta. In ka gane halinta ne za ka sanya take, haka ne kam. Yanzu mata ce ta bamu nan da minti 20, mai kuke ganin za a yi? Gashi ta ce kar mu yi wani abin da zai taɓa iyalansa. Da tuntuni mun gama da shi fa." Ta faɗa cikin ƙosawa, su ma jungun jungum suka yi. Can sai ta ji ƙarar message a wayarta. Duba ta yi ganin an saka V lady. Yau ya dawo ƙasar bayan wata 2, don haka dole idonsa biyu shi da matarsa ba su yi bacci ba. A ɗakinsa zai zamo dole suke. Saboda kowane gida yawanci ɗakunan yara na kusa da na matar gida. Dole za ku ji ɗakin ya fi kama turaren emergency saboda shi ne turaren da ya fi amfani da shi. Ku shiga ɗakin kafin ya yi wani abu ku fesa masa maganin bacci. Shi ma ku fesa masa sannan ku kawo min shi. Ina jiran ku. Wow, ku ga yadda V lady ta solba abin nan cikin ƙanƙanin lokaci. Lallai dole mu sara mata, maza ku zo a kammala aiki. Sake hancinsu suka yi domin jin ta ina turaren ya fi ƙarfi a gidan. Dukkansu samun kansu suka yi a bakin wata ƙofa wadda take ƙarshen wani kodirido. Dukkansu kallon kansu suka yi, tabbas hasashensu gaskiya ne. Dan gashi nan suna jiyo numfashinsa a ɗakin. V-Lady 4 ki tsaya a gefen dama, ke kuma V-Lady 5 ki tsaya ta gefen hagu. Bar na shiga, ina shiga kowaccenku sai ta yi ƙoƙarin fesa masu kafin su yi wani ƙoƙari. Clear? Yes, VIP 3. Dukkansu suka faɗa. Tana buɗewa kuwa suka fesa musu fuska da spray ɗin. Faɗa suka yi ta bayansu a kan gadon. Shi kama uban gayyar daga shi sai gajeren wandon da ya samu damar gyarawa lokacin da ya ji motsin shigowarsu. Ɗaukar bargo suka yi suka jefa wa matar tasa tare da kinkimarsa suka fita da shi daga gidan. Ta bakin gate ɗin suka zo suka wuce abinsu hankali kwance. Haɗa ido suka yi da matar da take zaune a wajen. Ko kallon su bata yi ba sai aikin nishinta take. Duk da cewar akan idonta suka wuce ɗin. Lokacin da mai gadin ya kawo mata ruwan ya tafi nemo mata magani suka wuce, shi kuma sannan ya dawo. Sannu baiwar Allah, ya jikin naki? Ko na yi wa Hajiya magana su taimaka miki don na ga kaman ko haihuwa zaki. A'a baba, ba haihuwa ba ce, kawai wahalar da na sha ne. Watan haihuwar bai kama ba tukunna. Zan iya amfani da banɗakinka idan babu laifi? La, ba komai, ki shiga. Bar na ɗan zagaya kafin nan. To na gode, Allah ya saka. Bai daɗe da shiga sashen nasa ba. Sai ga ta fito tana gyara zaninta wanda duk ya yage. Kallon mai gadin ta yi wanda yake tsaye tare da cewa, Baba, zan tafi don akwai tasha nan kusa. Na san yanzu wanda suke bi na sun wuce. Zan je da sassafe na kama hanyar ƙauyenmu don dama a wajen ‘yar uwata nake a nan. Da na so ki ɗan zauna ganin yadda kike. Amma tun da kin ce haka shikenan, gashi kuma ban san sunanki ba. Baba, kawai ka kira ni da mabaraciya. Don haka kowa ke kira na. Dan nan ɗin ma barar muke yi.
Da na taho daga garinmu, sai da na zo na gane ashe ina da ciki na tsohon mijina da muka rabu. To shikenan, Allah ya bada lafiya, ki kula da hanya. Ta ta yi a hankali kamar ba za ta iya kaiwa ƙarshen layin ba. Wata mace ce mai kaya riga da zani na Hausawa ta fito daga wani lungu. Kaɗan-kaɗan ake ganin fuskarta saboda yanayi na dare sosai. Hankali take tafiya kamar mai tsoron kar wani ya ganta. Sai da ta zo saitin wani lungu kafin ta shiga. Wata leda ta ciro a wani kango ɗan nesa da gidan da ta fito. Zanin jikinta ta cire ta jefar da kuma rigar. Buɗe ledar ta yi, sai ga baƙaƙen kaya sun bayyana irin na wanda suka ɗauki alhajin nan. Sai dai kuma nata akwai fuful ɗin macijiya vaifa. Ta buɗe baki a bayan rigar ƙatuwa. Nan da nan ta saka tare da ɗaukar rigar sanyi mai irin kayan ita ma ta saka. Sannan ta ɗau hula da kuma baƙin gilas. Waya ta ciro a cikin aljihunta tare da yin magana cikin dakewa. Kuna ta wajen ina yanzu haka? Da fatan dai babu wanda ya gan ku ko? Eh, V-lady, babu wanda ya gan mu. Muna ƙarshen layin da kike tahowa. Tafiya kaɗan kuwa ta yi, sai ta ga baƙar mota. Buɗe baya ta yi, motar ta tashi ta nausa kan hanya, don dama jiran shigar ta ake yi. Sun daɗe suna tafiya har suka bar cikin gari suka shiga wani ƙauye. A bakin wata bukka suka tsaya a bayan garin. Dukkansu fitowa suka yi yayin da ɗaya daga cikinsu ta kinkimi mutumin zuwa cikin gidan. Yayin da wacce take tuƙa motar kuma ta koma da baya zuwa cikin gari. Bukkar 'yar ƙarama ce, ba ta wuce a ce mutum ɗaya ne yake rayuwa a cikinta ba, saboda yanayin ƙanƙantarta da kuma yadda ta tsufa. Babu komai a cikin bukkar sai fili mai rairayi. Wani key wacce suke kira da V-lady ɗin ta ɗauko tare da sakawa a wani ɗan abu da yake gefen bangon wajen kamar makunna. Tsakiyar ɗakin ne ya buɗe, sai ga wani rami ya buɗe. Dukkansu faɗawa suka yi cikin wajen. Tsakiyar ɗakin ne ya buɗe, sai ga wani rami ya buɗe. Dukkansu faɗawa suka yi cikin wajen. Ɓoyayyar hanya ce ta ƙarƙashin ƙasa wacce za ta kai su wani waje daban. Sun yi kaman minti 5 suna tafiya a wajen kafin suka ɓullo a fili mai ɗauke da wani gini babba. Sai dai ba lallai ya ɗauki hankalin mutane ba. Wasu mata ne a bakin ƙofar suka buɗe musu suka shiga. Abin mamaki da al'ajabi, gidan ko kaɗan baya kama da yadda yake ta waje. Saboda ƙofa-ƙofa ce da shi, sannan kuma da wurare daban-daban. Wani ɗaki na ƙarfe direct suka nufa da mutumin da yake riƙe a hannunta. Ku dakata, ina na ga kuna nufin kai shi ne, a zaton ku daɗewa zai kuke nufin kai shi kejin masu jimawa? Ku ajiye min shi a nan. Ajiye shi suka yi suna kallon yadda yake sakin jiki saboda maganin baccin da har yanzu bai bar jikinsa ba. Kujera ta ja ta zauna tare da ƙare masa kallo, hankalinsa ma kwata-kwata a kwance yake kaman bai san inda yake ba. Ɗaga hannunta ta yi iya ƙarfinta ta zabga masa mari. Wata gigitacciyar zabura ya yi kafin ya buɗe idonsa yana ƙarewa wajen kallo. Hajiya Sala, wayyo! Haɗa ido suka yi da ita, ta ɗaga masa girarta ta hagun alamar kalle ni da kyau. Ƙare min kallo dai doctor mai tashi. Dan tsabar dama kai tantiri ne, wato da sunan matarka za ka tashi daga bacci. Ko kuma in ka ji wuya ko? To kira ta da kyau don ba ganinta za ka sake yi ba har abada. Bari ka ji bayani. Babbake ka zan yi a wajen nan, babu mai ƙwatar ka. Yau ma kuwa ba sai gobe ba. Wayyo, to wace ce ke ɗin ranki ya daɗe? Raina ya daɗe? Amin, wannan shi ake fata. Dan na samu ma na ci karena babu babbaka. Ina son wannan addu'ar sosai. Har yanzu yallaɓai baka gane ni ba? Ina ɗaya daga cikin masu tsaron da suka kai ka har gidanka cikin ƙoshin lafiya jiya. Suka kuma yi maka fata na zaman lafiya. Sai kuma gashi na lallaɓa na ƙwamuso ka bayan na kai ka gidan. To ya ka ji zancen, ya yi maka daɗi? Mai kike buƙata? Idan kuɗi ne zan baki. Na san kidnapping ɗina kika yi ko? Ka ga na yi ma kama da wacce take neman kuɗi? Wato ku komai da kuɗi za ku fanshe shi ko? Duk abin da kuka yi idan aka nufo kanku sai ku ba da kuɗi. Saboda kun saki kaji za ku saka musu tsaba ko? To mai kike buƙata kika kama ni, ko wani ne ya aiko ki daga cikin maƙiyana? Saboda sake gaura masa wani marin ta yi, idonta babu alamar tausayi. Yanzu yarinya kina ta marina, kin san fa na kusa jika da ke. Ke ko musulma ce kuma bahaushiya?
Wane abu ne ya saka ki yin aikin da namiji ma sai wanda aka tsinewa a cikin al'umma yake yi? Ina ma mutanen da kuka mutu kuna nan, ku zo ku ji Dr. Bukar yana wa'azi. Oh, wato bai kamata na yi haka ba ko? To ai yawan shekarun da ka bani su suke ƙara sakawa na ji daɗi a zuciyata ta yi sanyi idan na mare ka. Oh, kai a iya mari ma kake tunanin tsayawa wai? V-Lady 3, V-Lady 4, V-Lady 5, dukkanku ku fara dukansa da sandunan hannunku. ‘Yan uwa, har sai na ce ku bari tukunna. Kamar jira suke kuwa suka fara dukansa kamar an aiko shi gare su. Tun yana ihu har ya shiru. Abinka da jikin da ya saba da hutu a ƙasashen waje, tashi ɗaya jikinsa ya luhu-luhu kamar jikin kazar Turawa wanda aka fige ta. Ku dakata, ya isa haka, na gaji da ganin samani. Wayyo, wayyo, me kike buƙata? Kin ce ba kuɗi ba, sannan kuma kin ce ba aiko ki aka yi ba, to me kike buƙata? An zo wajen, gwanda da ka tambaya da bakinka. Ka san mai nake so ya sa na kamo ka? Ƙodarka nake so ka ba, so nake ka ciro ta ka bani ita da hannunka. Idan kuma baka ciro min ita ba, nan da minti 5 zan zo na cire da ƙarfin gaske. Nan da minti 5 zan zo na cira da ƙarfin gaske. Zaɓi ya rage ga naka. Ko ka yi da kanka ko kuma na yi maka yanzun nan. Dukan da aka yi masa bai ɗaga masa hankali ba yadda cirar ƙodar ya ɗaga masa hankali. Jefa masa wuƙa ta yi mai siffar kaifi gabansa tare da jingina kai a jikin kujerar tana jiransa. Wace ce ke? Lallai ke ba ma iya mai ba da tsaro ba ce kawai. Ke wata ce daban, me yasa duk duniya baki bi ƙodar kuwa ba sai tawa? Hakan ma kuma na cire na baki yanzu ba tare da an bi ƙa'idoji ba na asibiti. Wata dariya ta sake sheƙewa da ita kafin ta ce, "Oh, dama wannan ƙodojin suna nan kuma suna aiki? Ni na yi zaton baka san su ba ai. Minti 2 ya rage maka, ko ka buɗe cikinka ka fito min da ƙodarka ko kuma na karɓa na cira da kaina. Sassauta maka ne, shi yasa na ce ka ciro min da kanka. Ni ma na iya cirar." Zuwa sannan ya kasa cewa komai, babu abin da yake sai kallon wuƙar da take gabansa kawai. Ƙarar tashin ta nema ya sa shi zabura ya ja da baya, sai dai cikinsa ba shi da ƙarfin yin hakan ko kaɗan. Dr. Nawara, V-Lady 6, fito, ina son ganin ki a nan wajen yanzu. Fitowa ta yi da kaya irin na su Maryam a jikinta, amma ita da ɗan ƙaramin gilas fari a fuskarta. Razana Dr. Bukar ya yi yana ja da baya. Da alama ya shaida V-Lady 6 ɗin. Ku kai shi ɗaki a fara aiki. Ina so ku cire min duka ƙododinsa, ku kawo min sunan. Ku maye gurbinsu da na roba yanzun nan. Kawai so nake na gansu. Tashi ka bi su su ciro min ƙodarka. Fisgarsa suka yi aka shiga da shi ɗakin da Dr. Nawara ta fito. Tun tana jiyo ihunsa har ya shiru can kaman zuwa minti 10. Sai ga V-Lady 4 Safiya ta fito da ƙoda biyu a kan tire. Duk jikinsu jini. Daga nan sai suka fito daga inda suke aikin. Ɗaukar ɗaya ta yi daga kan tire ɗin ta mitsatsake ta a hannunta. Sai da ta fashe jinin cikin ta fito. Lumshe ido ta yi tare da jin numfashi kafin ta ce, "Aikinku ya yi kyau ‘yan uwa, ina godiya gare ku." Baki da buƙatar faɗan hakan ‘yar uwa, an zama ɗaya kuma ana tare iya wuya. Jefar da ita ta yi, ta take ta a ƙasa. Wannan na fasa ta dan na ji sauƙi a raina, ɗayar kuma ku kai ta ga asibiti a saka wanda yake buƙatar. Tun kafin ta gama magana, kira shigo wayar tata, ɗagowa ta yi kusan fuskarta inda sunan Detective Sadiq ya bayyana. Murmushi ta yi kafin ta ɗora wayar akan kunnenta. Sa, ina kike Kamariya? Maza ki sanar da sauran abokan aiki kan cewar akwai aikin da ya ɓullo. Don yanzu labari ya ƙara zuwa mana Dr. Bukar ya ɓata a daren nan. Ina jiran zuwan ku ofis da ƙarfe 6 bayan na gama bincike yanzu. Ke Maryam, V-Lady 3, tunda Sabriya ba ta nan duk abin da za a yi. Ni zan tafi mu je mu kama wanda ya sace Dr. Bukar. Bar na je gida na shirya, sannan ki kira min Kairiya V-Lady 2. Ta turo min document ɗin da na ce ta yi min kwafi. Ta faɗa tana ƙara sautin dariyarta ta rainin hankali. An gama, Viper Lady. Ku daina kirana da Viper Lady idan ina yanayin wasa, ku kira ni da ɗaya daga cikin sunana kawai. Kun san ina son a dinga kirana da sunaye da yawa. Tana gama shaƙiyancinta ta bar wajen. Jijjiga kai Maryam ta yi tare da cewa, "Sai oga," cikin dariya da kuma yadda aikin shugabar tasu yake burge ta sosai.
Ita kanta tana mamakin yadda cikin sauƙi ogar tasu take sajewa da duk abin da ta sa a ranta. Wani mashin ta ɗauka a bayan gidan a cikin garage, wanda yawanci ɓarayi suke amfani da shi saboda gudunsa. Wata hanya ta nufa a cikin jejin siririya wacce za ta kai ta cikin gari a mintuna kaɗan. Ana kiran sallar farko ta shiga gidan. Ɗan ƙarami ne madaidaici, amma kuma yana da kyau sosai. Banɗaki ta shiga ta wanke jikinta tas na aikin da ta kwana tana yi. Riga ta saka sannan ta jumbula hijabi shi ma doguwa. Sallaya ta ta fara kabbarar harama ta shiga sallah. A yanayin lokacin da kuma yanda take sallar ya tabbatar da ba asuba take ba. Mai yiwa nafila take ko kuma biyan bashi na sallolin baya. Kiran assalatu ne ya sa ta yin sallama kafin ta shiga sallar farilla ta asuba. Bayan ta idar, ta daɗe tana addu'o'i kafin ta jawo Alƙur'ani. Suratul Hijri ta buɗe ta fara karantawa cikin ƙwarewa. Daga jin yadda take karatun ka san ba ƙaramin haddar wajen ta ba. Duk karatun cikin ruwayar Warash take yi. Mamaki abin ya bayar, domin a wannan zamanin da wuya ka samu mace na yin ruwayar Warash, saboda yawanci yanzu ƙira'ar Hafs ta fi yawa ga mata. Duba agogo ta ga ƙarfe 6 daidai, sai a sannan ma ta tuna da aikin da oga ya kira ta za su yi na binciken ɓatan Dr. Bukar. Hijabin jikinta ta cire da sauri da kuma rigar. Wardrobe ɗinta ta buɗe bayan ta ajiye Alƙur'anin. Kayan state security ta fitar baƙaƙe, amma kuma ba irin na 'yan sanda ba. Cikin mintuna kaɗan ta gama shirinta. Kana ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta. Abubuwa da dama ne suka bayyana a kan fuskarta. Alfahari, nadama, ƙunci, cikar buri da kuma rashin dana sani. Ganin suna ƙoƙarin dulmaya ta wajen da bata shirya saka kanta a ciki ba ne yasa ta shafe su tare da ajiye wani murmushi a kan fuskarta. Tana sarawa kanta da kanta ta madubin. Idonta ne ya sauka a kan bajin da ke kafaɗarta ta gefen dama da sunanta da kuma status ɗinta. A duk sanda ta kalla sai ta tuna da alkawarin da ta yi wa ƙasarta a ranar da za a rantsar da su bayan sun gama training na shekara 3. Na yi alkawari ni Kamriya zan tsaya tsayin daka wajen ganin na ba da rayuwata, ilimina da kuma lokacina wajen kare wannan ƙasa tawa da kuma al'ummar da suke cikinta. Sannan zan yi yaƙi da zalunci da kuma ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ga 'yan ƙasata. Sannan zan yi aiki bisa gaskiya da kuma amana. Kana ganin fuskarta za ka hango tsagwaron tashin hankali. A lokacin da ta tuna da alkawarin da ta yi a gaban shugabanninta da ahalinta gabaki ɗaya. Sauran basarwa ta yi tare da cewa, me ma zan tsaya ina wani tada hankalina akan wata 'yar ƙaramar rantsuwa? Ai ba dan ina so na yi ba, dan ganin idon mutane ne. Tunda na san ban shiga aikin don na yi abin da suke fata ba, kuma ɗanyen aikina ba zan daina aikatawa ba. Yanzu ma aka fara jin kukan marayu da zaurawa a garin nan, billahi lazi babu abin da zai dame ni kuma akan hakan. Wacce na kashe mijinta sai ta je ta auri wani, wanda kuma na kashe ubansa sai ya tashi ya zage damtse don kula da kansa. ‘Yan bantan uba, wato mu muna ta aikin garari. Su kuma iyayensu suna kula da su, idan muka kwashe iyayen sai a zama ɗaya kawai. Tana gama maganarta sai ta saita yatsanta kamar bindiga a kan fuskarta ta cikin madubi ta ce, Tas! Bari kuma mu je mu gwabza da oga, don shi ma na san jan wuya ne da ƙyar ake tsallake masa, amma dai ba a wajena ba kam. Ta faɗa tana hura saman yatsarta kamar ta harbi da shi. Hularta ta ɗauka da ɗan ƙaramin hijabinta, sannan sai kuma bindigarta. Daga nan ta yi waje abinta, hankali kwance. Allah sarki masu sauraro, na san dai har yanzu ba ku fara fahimtan komai ba. Amma babu damuwa, insha Allahu kun kusa ku fara fahimtan komai.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube.